Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bobo. Gashi kuma za ka tafi baka mun booking ɗin ticket ɗina ba. Ka san na faɗa maka zan tafi.
Sauke manhajar BP domin ana booking da kowane tiket akai.
Kana shirin tafiya ka bar ni, kuma ka san bani da dollar card ba, kuma ka san da dollar zan biya wannan.
Sauke manhajar BP, kin gama da matsalar sarrafa dala.
Hayati?
Na'am.
Kuɗin katin wutar lantarki kar ka tafi kati ya ƙare mana.
Na sa miki kuɗi a cikin manhajar ki na BP. Za ki yi amfani da su domin biyan kuɗin NEPA bill ɗin.
To shikenan, mun gode. Sai ka dawo.
Yaya?
Na'am.
Ya batun registration ɗinmu?
Sauke manhajar BP. Za ki yi registration ɗin duka a ciki.
To ai ni ma app ɗin data na baya.
Ke ma ki sauke manhajar BP. Kina yin downloading ɗin manhajar BP, kin ga ƙorafi akan data har abada.
Duk wata buƙata ana biyan ta da manhajar BP.
A manhajar BP muna da eSIM na masu fita ƙasashen waje. Kirani, Data Voice.
Nambobi na Smile, Recharge Card da kuma Alpha.
Akwai gift card ga masu son yin kyauta, biyan kuɗin jarabawa, WAEC, NECO, JAMB da sauransu. Za ku iya mai da katin waya zuwa kuɗi. Za ku iya cire kuɗin ku a koda yaushe kuke buƙata.
Ku shiga Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar BP a wayoyinku.
Manhajar BP domin magance dukkan matsalolin cinikayya.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mazami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki ba daɗi.
Taɓija, ani ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karan kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu zai mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayanki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawataccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin na.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti,
su ne sarakunan watsakarwa.
CNG ya bayyana. Gabatar muku da makamashin CNG gas daga kamfanin Asada Energy Fleet, kamfani na farko mallakar ɗan ƙasa daga arewacin Najeriya. CNG makamashin gas ne na ababen hawa wanda baya gurbata muhalli, iskar safayo, babu mummunan hayaki. Ku garzayo da ababen hawan ku domin sauya musu fasali, wato conversion, cikin kankanin lokaci daga amfani da fetur zuwa CNG gas, tafiya ɗoɗar hayaki. Domin kulla hulɗar kasuwanci da Asada Energy Fleet, sai a neme su a ofisoshinsu kamar haka: Asad LCNG Station, C26 Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kano, Nigeria. Asad Filling Station, Kurmin Mashi Junction, Nnamdi Azikiwe Western Bypass a Kaduna, Nigeria. Asad LCNG Station, Marabar Jos a Kaduna, Nigeria. Sai Asad Daughter Station, Sharaɗa Line Speaker, Ja'in Daura da Shago 9, Kanon Dabo, Nigeria. Sai Asad Filling Station, Diye Diye Kunwa Expressway a birnin Tarayya Abuja. CNG daga Asad Energy Fleet, sauƙaƙa rayuwa, samar da ayyuka da kuma kare muhalli daga gurɓata. Asad Energy Fleet, farin cikin abokan hulɗa.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Don Allah ka yi haƙuri ka tsaya min magana.
Ai ko da biki aikata min laifi ba, sirrikan da kika gani ya kamata a ce sun sa kin haƙura da rai.
Ina matuƙar ƙaunar rai. Ba zan iya haƙuri da shi ba. Shi yasa a koda yaushe a cikin kiwo na nake. In dai ba kana so a yi mutuwar kasko ba, to ka tsaya min magana.
Really? Mutuwar kasko? To ai mutuwar kasko ana yin sa ne idan ƙarfi ya zo ɗaya.
Baka ga saboda ina zaune ba sai da ka tsugunna? Ai yanayi ke nuna inda mai ƙarfi yake.
Bayan na tsugunna na sake miƙewa kuma saboda san raina na ga dama na tsugunna. Ko kin manta?
Ke kuwa har abada kina zaune a guri ɗaya, yanka ɗaya tak zan miki, jininki ya tsiyaye. Shi kenan kin zama tarihi a manta da ki.
Idan kuwa haka ya faru, za ka ga evidence ya cika gari na kisan ɗan midiya Ibrahim Mai Unguwa da kai.
What? Me kika ce?
Ka ji me na ce? Drugs dealer Isa Jamus. Ina da manya-manyan hujjoji akan wannan ikirarin da ne.
Kira la gafara can, zancen banza kike.
Kai ka san ba zancen banza nake ba. Saboda ka san ni ba sakarya ba ce. Tun lokacin da na karɓe maka motarka, nake bibiyar ka da ƙafafun ma'aikatana. Ta cikin idanunsu nake gane duk wani motsi da kai. Sun ruwaito min labarin wani mitin da ka zauna da kai da wani dilan ƙwaya a rastoran ɗin Nasarawa da kuka yi. Ka bar ni kawai na tafi. Ni da kai duk mugaye ne, babu buƙatar wani ya kashe wani.
Idan kina tunanin cewa za ki amfani da wannan shaci faɗin da ki kuɓuta, to kin san yaudarar kanki kike.
Kai ka san ba shaci faɗi nake ba. Har ka manta? Ka manta mukullinka a wajensa lokacin da kuka gama mitin? Ka dawo ka karɓa?
Kaddara ma haka ne. Menene wasu hujjoji da ke tunanin cewa za ki amfani da su har zarar rikici?
Baka ga an yi hacking ɗin WhatsApp ɗinka ba? Ko ka ɗauka irin masu hacking ɗin WhatsApp ɗin nan ne, wanda idan sun yi hacking ɗin WhatsApp suke roƙon kuɗi? To ni ce nan. Kuma na kwashe duk wasu muhimman bayanai da suka shigo cikin WhatsApp ɗinka daga daren jiya zuwa safiyar yau. Bayanai ne masu haɗari, masu kuma tsada idan za ka siya.
Wannan hujjojin ba su da amfani a gurinki. Yadda kika kwashe su, haka zan haɗa ki da ke da wannan bayanan naki. In haƙa kabari in binne ki.
Tun lokacin da ka ce ka janye wannan kes ɗin, na san cewar baka janye ba. Ko ka manta ka gaya wa lauyana a nan ne yake da ikon ya kare ni. Amma idan na bar wannan wajen, a komar ka nake? To ya gaya min, kuma na yi amfani da wannan damar. Na yi aiki da shi yadda ya kamata. Ka ce ma yaranka su bani wayata. Zan nuna maka irin bayanan da na datse a cikin wayarka. Kuma wanda a yanzu haka na tura su gurare daban-daban, wanda ko bana nan za a adana min su yadda ya kamata.
Ina wayarta?
To, gashi nan dai ni na ki kira ta, ba ta ɗaukan wayata.
Ke da Allah, ki mata uzuri, mai yiwa wani abin take yi.
Ko kuma dai ta san kuɗi za a tambaye ta ba?
Ke ma kin san halin mutuniyar taki, ba ta kin ɗaga waya don za a tambaye ta kuɗi.
Kuma gaskiya ne fa, Hajiya ta mai kuɗin kashewa na banza.
Me kike nema a ɗakina?
Ashe ka dawo.
Ba wannan tambayar ba ne. Me kike nema a ɗakina? Bincike me kike ma a ɗaki, me kike nema a cikin jakata?
Ni fa kawai ganin jakan ne, ban ma san me a cikin ta ba na buɗe, ban san da kuɗi a ciki ba.
Baki bani amsa ba. Me kike nema a ɗakina?
Ni fa ba abin da nake nema a ɗakin ka, kawai dai ka san dai curiosity irin na ɗan adam, kawai na ga jakan ne a rufe na buɗe in ga me a ciki. Kuma ma yanzu Aminu, dan Allah, kana da wannan kuɗin a cikin ɗaki, amma duk sanda na tambaye ka kuɗi sai ka ce mun baka da shi.
Ke Saudat, kar ki raina mu hankali mana. Me kika nema a gidan nan kika rasa? Menene bana miki? Ko da wannan kuɗin ko babu wannan kuɗin, ya zama dole ne in baki kuɗi in kin tambaye ni?
Ke, ban ma gamsu da amsan da kika bani ba. Me kike nema? Binciken me kike mun a ɗaki?
Na fa gaya maka menene, na gaya maka ba bincike nake maka a cikin ɗaki ba. Kana tunanin zan maka sata ne?
Wannan ke kika faɗa, daga bakin ke fito, ba ni na faɗa ba.
To ai na gaya maka me yasa kuma ka dage, haba Aminu.
Ke, so that gaya mun binciken da kike mun a ɗaki, ko kuma wallahi auren ki na rawa. Komai na iya faruwa yanzu yanzun nan.
Aure na kuma?
Kwarai da gaske, kamar yadda kika ji na faɗa haka nake nufi.
Gaskiya ne bincike nake yi. Amma kuma Aminu, ka canja min. Ba kai ne wanda muka yi aure ba. Rannan asibiti na ce maka zan je. Ka ce za ka kai ni, amma ƙarshe ka ce in je in hau napep. Ina cikin napep ɗin ina dawowa a hanya na ganka kai da wata. Kun fito daga wani shagon sai da ice cream, har buɗe mata mota kake yi take shiga. Kowace ce wannan, na tabbata ita ce ta ɗauke hankalinka gaba ɗaya ka daina kulawa da ni. Shi isa nake wannan binciken, so nake in gano wani abu da zai leading ina ta wannan yarinyar.
Idan ya leading ɗinki to ita ki mata me? Me za ki mata?
Idan lokacin ya zaga me zan mata.
Ki bani hujjojin da za su tabbatar min da cewa kina da sirrika. Ni kuma in baki kirayu.
Ba zan taɓa bayyana sirrikanka ba, saboda ni ma na san cewar ina da nawa ɓoyayyen sirrin. Saboda wata rana zan iya neman taimakonka kamar yadda kai ma ka nemi taimakona.
A haba, wuce nan. Waye ce miki zan nemi taimakonki?
Ina da wani hatsabibin ma'aikaci a cikin ma'aikatana, wanda da a ce za ka cika jakarka da cocaine ka wuce airport, yana zaune da kwamfuta zai confusing ɗin jakarka a ganta a matsayin clean, ka wuce lafiya.
To ya gaya miki cewa ni ban da irin wannan mutumin?
Baka da shi. Idan kuwa kana da shi, ba shi da amfani. Yana ina nawa yin hacking ɗin WhatsApp ɗinka? Kawai ka bar ni na tafi, ina da gurin zuwa. Ka sani na sani, ba zan kasu ba. Idan kuwa wallahi ya zama dole in mutu, to sai dai mu mutu gaba ɗaya.
Zan riƙe motarki a matsayin madadin tawa motar.
Kaddara duk ɓarnar da kai za ka mayar. Menene zai saura a wajenka? Kawai ka bar mutum motarka a matsayin tagomashin rufe sirrinka da ni.
Shi wannan wanda yake miki hacking ɗin, yaya za a yi in iya ganin sa?
Wannan ba magana ba ce ta yanzu, saboda ina da abin da zan yi. Daga baya za mu yi magana.
Shikenan. Zan sake ki sakamakon kin yi alkawarin cewa mai hacking nan naki zai min aiki. Amma fa ki sani, ki rufe sirrikana. Duk yadda aka yi aka samu saɓanin haka, to gaskiya sakamakon ba zai yi kyau ba. Zai matuƙar muni.
Baka da matsala da ni.
Assalamu alaikum. Karima? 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 Okay. Nan yaji ta yi kenan ko?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta kuma, ta kuma, ta
Amanda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba Habu ne asiri ka ce mun customers.
A wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya.
Alawus, alawus. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko ita ko ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshi, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yallaɓai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo yi kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Hajiya Mira, muna zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya aure, gaba ɗaya ya juya min baya. Baya kula da ni, baya cin abinci na, sannan baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai yawon dare da kuma biye-biyen mata a waje. Sannan duk abin da zan yi ba na burge shi. Wata kuma matsalarta tana fuskantar zagi da cin mutunci da kuma kyara daga wajen mai gidanta. Ni fa matsalata dangin mijina ba ma zaman lafiya tsakanina da su. Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya da ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. A ɓangare guda kuma za ka ga wata tana cin dukkan abin da ya kamata amma gaba ɗaya rama ya mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar kullum ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan. Amma duk kun san kuna fama da irin waɗannan matsalolin kuka kasa garzayewa Mirabi Herbs? Bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu warakar waɗannan matsalolin naku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin cire tumbi na maza da na mata. Sannan a ɓangaren maganin hips ma muna da ingantacce. A gefe guda kuma muna da maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko su ƙara ƙiba. A ɓangaren zamantakewar aure kuwa muna ba da sirrika ingantattu domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidajenku. Idan har kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamfanin Mirabi Herbs yana nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Guys, saboda jin daɗin yadda muka ɗauki ina cikin sauri, ko ta tsaraba da zo muku da ita. Sa'adatu. Yawwa eh.
Wannan ai Admiral ya Mahabu, ashe kai ma ka san shi?
To Malam Umar, kana nufin kai kaɗai ka san Nabi?
Rabu da shi dai.
Amma fim ɗin nan bai kare ba, in aka zurfafa tunani za a samu season 5.
Ka san kursharin da Admiral Yogo take sakawa?
Inda Sadiq yake saki na, kawai sai Umar ya zo ya faɗa masa cewa bani da laifi akan haka.
Gashi kuma saki uku na yi.
Sai ka biya ni na aure ta auren kisan wuta.
Sai ku kamu da son juna kuma ka ki sakinta.
A to ai labari ya haɗu kenan. Kawai a kira Birni ya ci gaba da aiki.
Sa'adatu karu Admiral Yogo.
Admiral Yogurt na ba da nishaɗi mai sa ka zurfin tunani. Akwai shi a flavor kala iri daban-daban don kowa ya samu yadda yake so. Kamfanin Sabore Farm ke yin sa. Za ku iya samun sa a manyan shaguna da ƙanana da ke faɗin tarayyar Najeriya. Admiral Yogurt yanzu haka yana nan a kasuwa.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Tasty Tips with Golden Penny Mayo. Shirin nan da yake kawo muku hanyoyi da dabaru na more daɗin abincinku tare da inganta shi wajen amfani da Golden Penny Mayonnaise. A yau ma za mu yi amfani da Golden Penny Mayonnaise wajen yin danderin kazarmu da zai fito mana creamy, silky, sannan kuma mai ɗan karan daɗi. Kun san shi danderu ba kai tsaye ake sa shi a cikin wuta ba, za mu yi amfani da wannan foil paper ɗin domin mu naɗe kazarmu mu kulle ta tare da kayan haɗi da kuma Golden Penny Mayonnaise. Za mu cakuɗe ko ina da ko ina ya samu, sannan mu rufe kazarmu mu sa ta a cikin steamer. Kar ku manta, Golden Penny Mayonnaise ba iya daɗin baki kawai yake baku ba, yana ƙara muku kuzari da kuma nishaɗi. Wow! Kun ga da ya laushi ga kuma ya zama so creamy, bale kuma a baki.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Samira.
Na'am, Karima.
Ki sa a ranki ni da gidan Kabir komawa wallahi har abada.
Ya dai kamata. Ba yanda za a yi kamar ki ki ɗauki kanki ki mallaka wa mutum shi kaɗai. Shi kuma ya shiga gari ya ta ɗiban 'yan mata yana sharholiya da su in ba renin wayo ba.
Rabu da shi. A wannan zamanin da mata suke cin karensu babu babbaka, amma na haƙura na ajiye kaina a gidansa, amma da abin da zai saka min kenan. Haba, na.
Sani yayi ko me yayi zai zo ya roƙe ki ki yi haƙuri. Saboda duk wata ƙofa ta rena matsayi kin buɗe mai hanya ya gani. Yanzu ma na san yana can yana saka lokacin da zai zo ya baki haƙuri.
Wa, ni? Ai ki sani wallahi babu wani mai kuɗi ko attajiri ko malamin da zai zo ya lallashe ni, ni Karima in koma gidan Kabir. Wallahi babu shi. Ke albishirinki. Ni fa tsaya mai zan yi takardar saki wallahi sai ya bani. Saboda kan in je in kwasa zunubi da aure. Kin ga ko in ba aure yanda nake ganin mata suke abin da suka ga dama a social media. Sai in daura daga inda suka tsaya, ni ma in miƙa hannu inda suke samun abin duniya, ni ma in samu. Yanda 'yan mata suke chilling, suke shanawa, suke murza kan GLK, ni ma in murza. Ko kin ga laifi na ƙawata?
Ban ga laifinki ba, amma fa ba kiya ji ƙawata.
GLK fa wallahi sai na fita gari akan me? Hey, hey.
Ina za ki je haka kika sha kwalliya?
Mama, baƙo na shine zan je.
Bako daga ina? Kuɗi zai kawo?
Mama, in ba zai kawo ba zan masa wannan kwalliya haka ne?
To, Allah ya sa ya kawo da yawa.
Zai ma kawo su masu ƙarfi masu nauyi.
A'a. Ya iso ne?
A'a, yana dai kan hanya.
Ok, kisa yanzu nan ina zuwa kawai naga Ayat za ta fitar da Abba ƙofar gida. Na ce mata ta ɗan dakata tukunna rana ya ɗan ƙara sanyi.
Kin kwa taimaka, kin ga idan aka gan shi a waje zama a ce jikin nashi da sauƙi.
Kai, wai me kuke shiryawa ne haka? Eh?
Mama, wani saurayi na ne na gayyato shi ya zo ya ga Abba. Kin ga idan ya zo sai in samu in tatsi kuɗin aikin Abba a gurin shi. Kin ga watakila ma miliyoyi za su fito.
Ashe babban kamu kenan. Ashe ina da babban percentage a ciki.
A'a. Me ya kawo percentage? Ke dan aka zo dole za a biya a baki ke ma naki a matsayin ki na uwa?
Kuɗi 20 ne.
A'a to.
To a fara zuwa a gaishe ni kafin a je a ga mara lafiya.
Za a yi haka yadda kike so za a yi.
To shi kenan.
To abokina, ka fa kama kanka, kada ka ga kyau ka ruɗe.
Ruɗewa kuma?
Eh mana.
Allah ya kiyaye. A dukkanta na tabbatar cewa na taɓa ganin wanda tafi ta kyau.
A'a, ko ni nan da kake gani ban taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba.
Amma me yasa kake tunanin idan kai baka taɓa gani ba kana tunanin ni ma kaina ban taɓa gani ba?
Saboda kai ma ka san na fi ka shige shige.
Au, haka kace?
Hai, ƙure kuwa.
To, za mu gani.
Mama! Mama! Ina zuwa. Dan Allah ki yi sauri, zan fita zan je in shigo da shi, ki zama ready.
Shegiya ta samu sabon gara.
Wallahi babba ma kuwa, da alamun yau za a yi babban tatsa.
Ai kwandala ku ba za ta samu ba, dan wallahi wannan harkar sai na bata ta.
Gaskiya kake bata mata harkanta. Kin ga bai dace ba.
Au, ita abin da ya dace take yi?
A'a. Ke din abin da ya dace kike yi, akwai uban da ya taba bata miki naki harkan?
A'a, daga an baki 100,000 shikenan ta siye ki? Haka kike da arha?
Ba maganar 100,000 ba ce. Magana ce ta in aka samu mu ma za mu samu nama a ciki.
A'a, za dai ku samu dan ban da ni.
Amma ban ce da ke ba. Ni magana nake na ni da kuma sauran 'yan gidan.
To ku kakkauta neman sana'a. Wannan harkar ce dai wallahi sai na bata ta.
Wallahi ba za ki bata ba. Dan ba zan bari ki bata ba.
Idan na bata me zaki?
Ok, me zan yi? To ki bata, za ki ga abin da zan yi.
A gaskiya ka kafa babban tarihi.
Allah ko? To Allah ya sa dai mai kyau ne tare.
Mai kyau ne.
To ai sai a gaya min ji shi.
Ban taɓa gayyato wani saurayi na shigo da shi cikin gidan nan ba, har kuma na nemi mahaifiyata ta gaisa da shi. Ba wai hakan yana nufin bani da samari ba ne. Ina da su da dama, kawai dai ban ba su dama ba ne.
Lallai ka cika mai sa'a.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan.
Barka, ka tabbatar kana baiwa lafiyarka muhimmanci.
Ko ya ka ji canji a jikinka, ka tuntuɓi ma'aikatan lafiya.
A ɓangaren lafiyar ku, kada ku yi lalube, ku nemi ƙwararru waɗanda suka san aiki kuma suke da kayan aiki.
Sahad Hospital Abuja, ku ɗauki lamarin lafiyarku ku damƙa musu ƙwarewa 100%, kayan aiki na zamani, kulawa tamkar ransu a jikinka yake.
Suna treating komai, internal medicine, binciken gwagwaf, a baka maganin da ya dace.
Baka da ƙwararru sama da su a ɓangaren surgery wato tiyata, cardiology wato kula da matsalar zuciya, da kuma urology Kula da matsalar ƙoda. Sai kuma neurology, abin da ya shafi matsalar ƙwaƙwalwa da kuma lakka.
Dental services, abin da ya shafi matsalar haƙori. O&G kuma abin da ya shafi matsalar mata da sauransu.
Dermatology, abin da ya shafi harkar fata. Physiotherapy, abin da ya shafi motsin ƙasusuwa da gaɓoɓi. Ophthalmology, abin da ya shafi harkar idanu. Kuma psychiatric clinic, abin da ya shafi harkar ƙwaƙwalwa da sauransu.
Babban burinmu shine mu damƙa ku a hannun likitoci na gari domin samun ingantacciyar lafiya. Wannan waje da kuke gani shine dialysis unit, waje na musamman da muka tanada domin masu ciwon ƙoda, a nan ne ake wankin ƙoda.
Ayyukansu akwai sauƙi na mamaki, sannan suna aiki awa 24 kowace rana.
Rheumatology, duk wata cuta mai naci, kuma suna da ƙwararrun ENT doctors wanda suka ƙware a wajen magance matsalar kunne, hanci, maƙogwaro.
Muna da gadaje guda 300 gurin kwantar da marasa lafiya, sannan kuma muna da School of Nursing. Ku yi wa lafiyar ku gata, ku kirawo su ta wannan namba.
Suna yin IVF, haɗin gwiwan ƙwayoyin halitta, da kuma amfani da kimiyya wajen taimakawa ma'aurata a samu haihuwa.
Muna da pharmacy domin samun magani a cikin sauƙi. Sahad Hospital suna nan a number 176 Cadastral Zone, Zone E, Apo Resettlement, Abuja.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Abinci ya yi daɗi.
Sosai.
Yeah.
Thank you.
To ku tashi munafukai.
Munafukai kuma?
Eh, munafukan banza wawaye kawai.
Ke ce wawiya wacce ta guje mijinta akan kuskure guda ɗaya. Banza 'yar ƙauye sha sha sha.
Ni kike kira da wawiya? Ka ki isa ce min 'yar ƙauye?
Crazy.
Injiniya Kabir, ni kamara a kanta?
Ki gode Allah ma da abin ya tsaya akan mari. Ki ɗaga hannu ki ce za ki mari Kairat. Bari in gaya miki, duk ranar da kika kwatanta haka, wallahi sai na karya ki. Idan baki sani ba ki sani, Kairat yanzu ita ce rayuwata. Da hancinta nake numfashi, da idanunta nake gani, sannan da kunnenta nake ji.
Wallahi Injiniya Kabir, wannan kalaman naka ya fi marin da kai min zafi. Amma ban yi mamaki ba, daman ku haka maza kuke. Amma ka sani ni ce asalin matarka.
A ina kika zama matata? Why gaya miki? You're just deceiving yourself. Ke tun yaushe na manta da ke, na riga na sa almakashi, na datse rayuwata da naki, na raba su. Ke ba matata bace, kuma kar ki ƙara kiran kanki da sunan matata.
Wallahi baka isa ka datsa halakar da ke tsakaninmu ba. Kar ka manta ni ce matarka ta sunna, idan ka ki kuma wallahi zan kai ka kotu.
Duk inda za ki je ki je, babu abin da zai sauya akan abin da na faɗa. Ki fice min daga gidan, mahaukaciya.
Injiniya Kabir, ni kake kira da mahaukaciya yau?
Ai na daɗe da fara gaya miki mahaukaciya, jina ne baki ba.
Okay. Thank you. Good.
Ƙawata, ki tashi, tashi, tashi mu je wani wuri.
Mimi.
Mu je mu nemi kuɗi mana.
Kai.
Ke kin san ba neman kuɗi ba, ba abin da zai fito da ni da tsakar ranar nan.
Asiya kenan, daɗi na da ke kina ƙaunar kuɗi ido rufe.
Ba dole ba? Ai shi ke shiga tazarar mu tsakanin mu da maza. Kin ga dole in neme su.
Gaskiya baki da dama ƙawata. Allah.
Kin ga idan baki tashi mun je ba, to wannan damar za ta wuce.
Ke na ga kina so ki manta, kar ki manta fa da igiya a kaina fa, fa sake ni ba fa.
To inda za mu je ina ruwan shi da ko kina da aure ko babu?
Asiya, mantawa kike yi fa. Yanzu in mama ta dawo ta tarar da ni bana gida ne yaya kenan? Kin ga za ta yi min faɗa gaskiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Injiniya Kabir ne.
Injiniya Kabir naki?
Waye in ba shi ba?
Ya ji uwar bari kenan. Gidan ba zai zaune ba in ba ke.
Ai ni inuwa ce, dole a zauna da ni, in ko mutum ya ƙi wallahi sai dai yayi cikin rana.
Gashi ko ranar ta koro sa.
Dala je ki ce ya shigo kawai.
Haba ƙawata, da sauƙi haka? Ki bar shi ya sha wuya mana, ai laifin da ya ba ɗan ƙanƙani ba ne.
Albishirinki, ai ba hakan yana tunanin na sako ba ne, ke dai kawai je ki ce mai ya shigo.
Haba, ai ya kamata ko za ki koma ki bar shi ya zo kamar so 12.
Wa, so 12 Asiya, ai 12 yayi kaɗan. Ni ce fa, ke dai kawai je ki ce mai ya shigo.
To.
To shikenan, zan faɗa masa daga nan ni kuma zan tafi gida tunda na san ba za ki samu damar raka ni.
Eh wallahi ki yi haƙuri, bari in shiga kice mai shi.
To shikenan.
Da mama.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina wuni?
Wannan ba damuwarka ba ne ko na wuni lafiya ko ban wuni lafiya ba. Me ya kawo ka cikin gidanmu?
Yanzu Karima, ya kamata a ce ki dinga yi min irin wannan tambayar a gidan surukaina?
Me? Nan gidan? Gidan surukanka? Yanzu kai Kabir baka ji kunyan buɗe baki ka kira nan da gidan surukanka ba? Idan ka zo da haka zan yi tunani kamar rashin mutunci ka zo ka min, kuma daidai nake da rashin mutuncinka, kai ma ka sani.
A Karima, na san irin mugun kallon da ke mun. Amma tabbas ina ganin kin girmama laifin da na miki fiye da yadda yake. Ni na riga na sani. Ni ban aikata laifin da ke tunanin na aikata ba. Amma duk da haka ina roƙon ki dan Allah ki haƙuri mu zauna mu yi magana.
Kabir, dan ka zo ne dan ka bani haƙuri. Ba zan saurare ka ba, dan Allah ka fita daga gidanmu.
Karima, kada saurin fushinki ya shura alkhairin da na zo da shi.
Alkhairi? Ina alkhairin? Ai ban gan shi ba. Tsawon shekara 4 ne da kai ban ga alkhairi ba. Don haka kar fita mu wani alkhairi, dan Allah ka fita daga gidan nan.
Karima.
Dan Allah ka fita daga gidan nan. Ka ajiye ni a gida kana can kana ɗaukan matan banzan ka a titi?
Karima.
Kabir.
Karima.
Kabir, ka fita daga gidan nan. Wallahi idan ba haka ba zan fitan maka da jini. Ka san babu kowa a cikin gidan nan, babu wanda zai tsawata min. Ka fita.
Yanzu kina nufin idan ban fita ba za ki fitar min da jini?
Au, kana tunanin wasa ne? To ka ƙara minti 2 a cikin gidan nan, za ka gani.
A'a, ki dakata. Ba za ka kai ga haka ba. Allah ya huci zuciyarki.
Amin.
Karima, wato ban taɓa tunanin za a samu mace kamar ki ba, wadda ta haɗa komai. Ke ce kyau, ke ce karatu, ke ce iya girki.
Ni ma ban yi tsammanin zan samu miji mai santin tsiya irin ka ba.
A'a. Wai kina nufin wannan shine sakamakon yabon da na miki?
To ai laifinka ne da ka ɗauko yabonka a kawo shi teburin abinci na. Ai ya kamata in za ka yi yabon ba a teburin abincin za ka yabe ni ba. Ko?
Me laifin na yabe kenan? Nan ne wajen da ya fi dacewa. Kuma yau na fara yaban ki. Na mun kama da hasken rana. Saboda ita kullum kika ganta haske ne.
Ka daina kwatanta ni da rana idan baka san ta ba, saboda ita in ta fito kullum ita kaɗai take fitowa. To bai kamata kana kwatanta ni da ita ba.
Ba tun yau na san burinki bai wuce a ce kin mallake ni ni kaɗai ba.
To ya fi ƙarfina ne yin hakan?
A'a, ni ma ban ce haka ba. Ai duk wani abu da kike son ga yana tare da ni, mallakarsa a wajenki. It's very easy.
Really?
Really?
To na ji, in dai haka ne ka ci gaba da kirana da rana. Amma duk ranar da ka ce akwai wata rana ka sa ranka rikici zai barke a sararin samaniya.
Look at you. Ke fa kika ce a sararin samaniya na rana ita kaɗai ce. Tun da tana can, me kuma zai kawo wata ranar?
Babu.
Munafikin namiji, ashe ranaku ne kace-kace da shi a titi. Ya zo zai min daɗin baki. Ai wadaran naka ya lalace. Maza, maza, maza kai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A jami'ar Iconic za ka iya samun digirin farko ko na masters ta hanyar karatun nesa da open learning daga gidanka, wurin aikinka ko kuma wurin kasuwancinka. Zamanin da dole ne ka kasance a cikin makaranta domin samun digiri ya wuce, kamar yadda na samu damar yin wasu kusa-kusai daga jin daɗin gidana.
Ko kai magidanci ne, matar aure da iyali, uwar gida, mai aiki ko mai kasuwanci wanda ba za ka iya barin aikinka ba.
Matasa masu yawa da ke da karatun sakandare suna shiga jami'ar Iconic kuma suna samun damar yin amfani da sauran lokacinsu wajen ci gaba da koyon wasu sana'o'i ko gudanar da kasuwanci yayin da suke karatu. Alal hakika wannan jami'a ce inda kowa daga matasa, manya har da tsofaffi za su iya yin karatu saboda sauƙinsa, arha, inganci kuma mafi muhimmanci tana da amincewa daga hukumar jami'o'in ƙasa NUC. Sauƙin karatun ya kai inda har za a yi kashi 70 daga gida ko ma daga duk inda kake a faɗin duniya. Sannan sauran kashi 30 ɗin a samu a ɗaya daga cikin tanadaddun cibiyoyin mafi kusa da ku. Iconic tana ban digiri na musamman kamar na nursing, health information management, public health, computer and information technology da sauransu.
To me kuke jira? Lokacin ya zo. Ziyarci shafinmu domin gano fannonin iliminmu na digiri farko da masters ko ka fara karatunka yanzu yanzu.
Kai babe, kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi yasa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh, kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi in siya data ta ƙi siyawa, kuma datar kamfanin data da nake amfani da su app ɗin su ya ƙi buɗewa. To data kake amfani?
Abba, ai ni datan kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Raba Gardama? Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ya ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Ran je raba mana gardama.
Ranonet, gidan data, Ranonet.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu da samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗɗa da ƙa'idoji.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To bismillah, ga guri ka zauna.
Thank you very much.
Bari in je in gaya masu mama ka ƙarasu.
Okay, to shikenan.
Assalamu alaikum.
Bismillah, shigo.
Sannu Abba, ya jiki? Sannu.
Sannu. Ka ga jikin nashi.
Sannu baba.
Baya iya cewa komai. Da ido kawai yake iya magana. Ya yi godiya.
Wannan duk jarabawa ce. Insha Allah zai samu lafiya. Nawa ne bil ɗin asibitin aka tattara shi gaba ɗaya?
Ka san da yake kuɗin yana da yawa, ba ƙarasa haɗa bil ɗin ba, bil ɗin yana ɗaki. Ka san ni nake zirga-zirgan asibitin, shi yasa.
Ok, to ba komai. Anyway, to shikenan, yanzu idan an tattara bil ɗin gaba ɗaya sai a sanar da ni. Insha Allah duka za a biya. Gaba ɗaya sai in ba da.
Kai, Allah ya saka, mun gode sosai. Mun gode, Allah ya saka.
Ah, to aka yi ma waɗansu ma a waje, ballantana sarki na.
Alhaji, an gode sosai, Allah ya saka da alheri. Za a masa alola mu tafi. To Abba, Allah ya ƙara sauƙi.
Wallahi babu abin da yake ɗaga min hankali, yake tayar min da hankali sama da rashin lafiyar mahaifin nan nawa. Idan na tuna, kullum burina shine in ga ta ya zan samu mai mafita ta gurina. Saboda lokacin da yana da lafiya duk wata soyayya sai ya ƙwallafa ta a kaina.
Na fahimce ki gaba ɗaya. Amma babu komai, ki kwantar da hankalinki. Duk ku kwantar da hankalinku. In dai dan rashin lafiyan baba ne, in Allah ya yarda duk wani bil na asibiti ni na ɗauki ɗauki.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe.
Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu bari in ɗan ba da wannan. Wannan a ɗayin wata ƴar ɗawainiya. Riƙe, riƙe, riƙe. Ba komai, ba komai. Eh, ba komai, ba komai. Eh, shi kuma in Allah ya so ya yarda, shi bil ɗin na shi baba, duk in an tara su sai a gaya mun. Sai ki sanar da ni, sai in tura miki da kuɗin. Ya zan koma. To madalla, yawa.
A gaida iyali.
Za mu dawo.
Kai, wato abin nan ya tayar min da hankali ne. Matan nan tana cikin bani amanar yarta. Kana ganin yadda ta tarba al'amarin nan, ka san cewa ta karɓe ni hannu biyu.
Wallahi kuwa, Allah da ya bata lafiya, Allah ya tasar da kafaɗanta.
Amin ya rabbal alamina. Amma wato no, ina mai tabbatar maka da cewa wannan amanar da matan nan ta bani, gaskiya na karɓe ta hannu biyu, kuma ba fata ake ba, ko da ta Allah za ta kasance a ce matan nan ta bar duniya, tuna mai tabbatar maka da cewa zan ci gaba da kula da amanar nan, kuma zan kula da Fatima, zan ba ta kyautata fiye da zatonka.
Ina son waye kai a fagen amana ba abun wasa ba ne.
Assalamu alaikum. Babban goro, ya akai? A'a, gaskiya ba ni ba ne. Ni kaga na zo wani private hospital ne ma, wato wata baba budurwa ta na zo gaisarwa in gaya maka, unfortunately baiwar Allah nan ta fi yanke jiki ta faɗi. Ya zaka mana asibiti. Okay? A'a to, ba komai, bari na tura maka location ɗin kawai sai ka shigo. Okay. Bari na tura maka location. Aha.
Wallahi tallahi, duk wacce ta sake kawo wani ƙato gidan nan da sunan ya zo ya duba baba, na rantse da girman Allah sai na yi mishi rashin mutunci.
Wa za ki wulakanta? Wai ke me yake damun ki ne? Me yasa ke zaƙe wa mutane ne?
Okay, ni dai na gaya muku, a dai ƙara kawo wani gidan nan ko wai dan ya zo ya duba baba, wallahi gaba ɗayan ku sai kun yi nadama kawo shi gidan nan.
Ke wani irin rashin kunya ne za ki zo ki same mu a nan kina gaya mana irin wannan maganganun haka?
To Allah, wallahi tallahi a haka ma dan saboda na kai zuciya ta nesa ne, da na ɗuɗɗura masa ashir ɗin da bai taɓa ji ba tun da uwar shi ta haife shi. Wannan wani irin wulakanci ne? Ku dinga kawo mutane gidan ku kuna sayar da rashin lafiyar mahaifinmu? Wai me baba yayi muku ne da ba kwa yi masa adalci a rayuwar shi? Wallahi dole yayi nadama saman ku a matsayin ƴaƴansa, wulakantattu kawai.
Na? A a a a, ƙyale ta.
Mama, ki rabu da ni.
Bata bata ta da ke ni, na rantsi da Allah sai na ɗauko makami na illata ki, wulakantattu ƴan damfara.
Ke Ayat, dan ubanki yar iska, zan ƙyale ki da su fa.
To ki bani da su mana, Allah Ubangiji ya tsine wa duk wanda bai kashe ni a cikin gidan nan ba. Wannan shashanci ne. Ku dinga siyar da rashin lafiyar mahaifinku saboda ku karɓi kuɗi wajen maza? Wannan wani irin iskanci ne da
La la la, shut up.
Dala, duk wani abin da ake ba dan a kula da lafiyarsa ake yi ba, ke me kike kawowa?
Ma da Allah, shut up. Is this the first time? Nadia bata kawo wani yayi wannan halin ba? Nonsense.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaye Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku.
A kanku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka ɓasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ranka dai, ka gan shi ko? Har wani kakkau da kai yake, ya san ba shi da gaskiya.
Lalle wannan idan har aka kama shi, zan gana mai azabar da bai taɓa jin ta ba a duniya.
Don't worry, sir. Za mu miƙa waɗannan clips ɗin ga jami'an tsaro. Na tabbata za su gano shi.
You better do that.
Ya zama dole mu gaggauta ceto ran baiwar Allah nan. Idan ba aikin nan aka yi da wuri ba, sai yi wahala ta iya tashi.
Yanzu nawa ake buƙata kuɗin aikin nan?
Naira miliyan 3.5 ne kacal. Ba ma wasu kuɗi masu yawa ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fatima, me haka?
A da lokacin mahaifina yana da arziki, naira miliyan 30 ma baya tada min da hankali. Amma yanzu da Allah ya yi ikonsa, ina zan samu waɗannan maƙudan kuɗin haka?
Haba Fatima, kin zaɓe ni a matsayin wanda zan aure ki. Kin gabatar da ni a gaban mahaifiyarki. Ta karɓe ni hannu biyu. Maganar aure ake yi akan naira miliyan 3.5 kacal. Kuma ki shiga wannan yanayi? To Allah ki bar jikin bango. Mu koma ciki, naira miliyan 3 da rabi zan tura musu ita yanzu. Haba.
To shikenan.
Yanzu ke kan me zaki da kuɗi har naira 350,000?
Business nake so na fara, na kashe ta sama haka ɗin nan bana komai.
Eh to kuma haka ne, zama hakan bai da amfani, bai ma da kyau. Amma samun kuɗi yanzu har naira 350,000 zai yi wahala.
Anti, dan Allah ki taimaka min, ni ko aro ne ma ki samu mu. Kin san dai ba yanda za a yi na batar da kuɗi haka nan.
To gaskiya ni yanzu ban da wurin da zan nema miki aron kuɗi. Idan business ɗin zaki, ki haƙuri, idan kika samu jari sai ki.
Ai Baka gane ba ne.
Biki na baka isuwa.
Ai wani abu ne ya ƙara min ƙarfin zuwa.
Me kenan?
Yawwa. Ba ka ce da ka je gaida surukarka ba, ta yanke jiki ta faɗi?
Kwarai kuwa, ai babban abin da zai baka damuwa abokina. Sai da komai ya gama kankama, na gama samun karɓuwa a gurinta, an karɓe ni hannu biyu, kawai kuma wannan ibtila'in ya zo ya faru.
To dan Allah dan Annabi, ina so da Allah ka nuna mu wannan budurwar taka.
Saboda me?
A'a, akwai wani abu wallahi zai taimake mu da gani har kai. Kawai ka nuna min ita in gani, akwai wani abu ne wallahi tallahi is very important.
To ai ya kamata in san menene, ko ba haka ba?
Abinda a gaban ka za a yi, ka kira ta mana, gani ga ka ga ita. Ai ba wani abu na ɓoye ɓoye.
Ba damuwa.
Very good. Ba wani abu, kira ta kawai.
Ga account number da zaki bashi.
Okay.
Fatima, ina son
Dan Allah, dakta, ka taimake ni. Na sha wahala a rayuwata. Na ga jafa'i, na ga masifa, na ga bala'i. Ka ji kaina. Ya haƙuri.
Baka san aikin ka ba ne wai ko menene? Kamar ya shi mata kai.
Taimake ni. A wallahi babu inda zan je. Ya biya nake nema.
Kaga.
Ya biya nake nema.
Ango, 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 ango.
Na wakilin Mubarak.
Eh, gana riga mata mana.
To wakilin amarya fa?
Karamakallahu.
Ikilima, kar fa ki gaya mata magana nan, babu ruwa na fa.
Eh din, wallahi sai na faɗa.
Duk gwaje-gwajen da aka yi ya tabbatar da suna lafiya. Ina sadakinta?
Yaya, taso taso. Me yake faru? Yaya, ba mu da lokaci, dan Allah ki tashi mu shiga ɗaki mana.
Ɗaya, biyu, uku.
Na ga kawo Haruna ya wuce mu, ba gan shi ba. Da sauri da waya a hannunsa. Akwai abin da yake faruwa definitely.
Hajiya ce take so ta magana da kai yaya.
Ya kike ji ne yau a ranki?
Kirjina sai bugawa yake dum dum dum.
Mansur, idan har ni na haifi Mubarak, wallahi ban yadda a daura auren nan ba. Idan har Mubarak ya auri yarinyar nan, wallahi sai na tsine mishi. Iyayenta sun lulluɓe mana wani abu, sun yaudare mu. Kar ka bari a daura auren nan. Mansur, kar ka bari a daura fa.
Wai me ke faruwa ne?
Duk matsalan akan wannan daura auren ne.
Ai ina ganin duk wata matsala za mu iya warware ta a nan gurin.
Dan Allah, ko za a dakatar da daura auren nan zuwa wani lokaci dan akwai matsala.
Ta yaya za ku ce haka? A yi gayya daga garuruwa, daga ƙasashe, duk a zo saboda wannan ɗaura auren, sannan ku ce an fasa? Ta yaya za a yi haka?
Wallahi tunda har muka taru za a ɗaura mata aure da koma waye, mace bata isa ta hana mu ɗaura auren nan ba. Ku je kawai a ɗauki sadaki su a ba su. Za a ɗaura aure ko da ku ko ba da ku ba. Kabiru, ka ci gaba da zama waliyin Sahiba. Ni zan zama waliyin Nasir.
Abba, Sahiba ba ta san Nasir ko kaɗan. Bai kamata ya yi haka ba.
Zan sassaɓa maka, kar ka ƙarasa baki a cikin wannan magana. Ni ubanka ne, ba sa'anka ba, ba kuma abokinka ba, ba shawaranka nake nema ba.
An daura Sahiba Hanza da Nasiru Kabir.
Me yake faruwa ne?
Umma, kowa yana watsewa. Ba zan iya zama da shi. La ilaha illallah.
Bari shi gani in ji me yake faruwa. A'a. Sai na ji dalilin da yasa aka fasa aure na da Sahiba. Wannan wani irin abu ne? Dalilin yana gurin Hajiya.
After his explosive debut statement with Balaraba miniseries, the unshakable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda bounces back with renewed vision, renewed fire, and unmatched ambition. Sahiba.
Ka mance da Sahiba kawai.
Wallahi al'azim kin cuce ni.
Idan baka sani ba Mubarak, ba da aure aka haife ta ba.
Ni zan zauna da ita ko kuma ke ce zaki zauna min da ita?
Ka juyo karama a kaina.
Wallahi al'azim ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan sake ta ba.
Wallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Baba mahaifina ne, ƙarya yake. Dan kuma da ƙarya. Wallahi mahaifina.
Ni na fi ƙarfin in yi miki ƙarya, Madina.
Kun ga abin da kuka sha, wallahi Allah ba zai bar ku ba.
Umma. Umma, ki gaya musu ke ce mahaifiyata, baba kuma shine mahaifina. Ba ni da wanda ya fi ku. Ƙarya ne.
A riƙa nema a nakasta min ɗan sunna a kan yadda ba ta da asali.
Ba na so.
To da kanni mana, da kanni. Dan Allah ka dake ni, Kabiru.
Abba, dukan da baka yi ba.
A da abin da za ku yi.
Ke da gaske ne wannan yar gaba da Fatiha ce.
Ai kin fi Sahiba kama da yar gaba da Fatiha. Barbaɗaɗɗiya kawai.
Kai haƙuri, ya Nasir, amma wa'annan kalaman da kake jifana da su sun isa haka.
Bai isa ba, dan ma ba iyayenki na zaga ba? Oh, ashe ma babu iyayen fa, uwa ce kaɗai, ba a san waye uban ba.
Ya ishe ka haka, ya isa!
Bai isa ba, za ki rama ne? Na ce waye uban naki?
Kai ma waye uban naka?
Sahiba, a star-studded force of its kind, Kannywood miniseries experience. Story, Abubakar Bashir Maishadda. Screenplay, Yakubu M. Kumo. Produced and directed by Abubakar Bashir Maishadda, the Kannywood UGGP. Sahiba.
Fita! Ba uban da ya sai ɗauke ta daga gidan nan. Matata ce, da kai da ubanka dukkan ku ba ku isa ku ɗauke ta a gidan nan ba. Sahiba, Sahiba, magana da ce miki ba kya jina ne? Na ce ki koma ciki.
Ba zan koma ba, gidanmu zan tafi.
Idan ka kuskura ka taɓa ta, to wallahi za a ɗau gawon ɗaya daga cikin ko duka mama. To zan ga yadda za a yi ka ɗauke ta ka tafi da ita a nan gidan. Ke, koma ciki. Ba inda za ta je.
Sahiba, don't be left out.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To.
To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.